Yarena Addinina, babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. A hanyar mu ta zuwa Kano nake tambayar ta yadda suke da Suhaib. Ta bani labari tas zamanta a garin Doko, da taimakon da Suhaib ya yi mata, har da yadda suka yi da matsafan da suke cutar ta. Amma bata ambaci kalmar soyayya da take tsakaninsu ba, saboda kada in sani raina ya ɓaci. Na ci gaba da kula da Suhaib da halin damuwa da yake ciki, tun daga Kano har zuwan su ɗaurin auren nan. Tuntuni nake tunani ko na bar masa ita tunda yana tsananin son ta. Sai na shiga kokwanto, ina zulumi, domin ina son ta nima. Idan na bar masa ita kuma zan cutu. Na ci gaba da addu'ar Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Kuma duk sanda zan kwanta barci sai na yi istihara. Allah ya sa in ji zaɓi mafi alheri da ya fi kwanta min a zuciyata. Jiya da daddare ana hira, sai Suhaib ya tashi ya fito. Fatima ta biyo shi, ni ma sai na biyo su. Na ji duk abin da suka faɗa. Yana kuka tana kuka, har Suhaib ya ce ta yi masa addu'a idan ya mutu. Ya roƙe ta kada ta bari in san ciwon son ta ne ya kashe shi. Dukkanmu nan musulmai ne. Duk musulmi ya san hadisin Annabi da ya ce, imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Ina son Fatima. Suhaib yana son Iman fiye da ni. Har yana ƙoƙarin haramta wa kansa aure gaba ɗaya a rayuwarsa. Yana ƙoƙarin rasa ransa saboda sonta. Ita ma tana so na, amma kuma tana kukan rabuwa da shi, tana tausayinsa. Za ta dawwama cikin tausayinsa, musamman idan ya rasa rayuwarsa a kanta. Na yi koyi da hali, ɗabi'a, kirki da karamci irin na mutanen Madina. Yadda suka yi wa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, shi da sahabbansa. Mutanen Madina da murna suka tare shi, suka raba gidajensu suka ba su rabi, wasu saki matansu suka aura musu. Don haka, ko da a ce na auri Fatima, zan iya sakinta in ba wa Suhaib ya aura. Idan na auri Fatima, na so kaina da yawa, saboda ina da mata guda ɗaya. Shi kuma Suhaib ba shi da ko guda ɗaya. Yana cikin uƙuba da tashin hankali, ya rasa ta. Ni kuma ina cikin walwala da jin daɗi zan aure ta? Sai na ga ba zan iya yi wa ɗan uwana musulmi haka ba. Na yanke hukuncin na bar wa Suhaib Fatima ya aura, ni na haƙura. Allah ya dubi zuciyata, ya san dan shi na yi, sai ya yaye min damuwa da baƙin ciki. Yanzu haka, ni da Ubangiji ne kaɗai na san daɗin da farin cikin da ya rufe min zuciya. Gaba ɗaya suka ɗauki kabbara. Iyayen Suhaib, mahaifansa, mahaifan Iman suka dinga shi masa albarka. Hawaye ya zuba idanuwansu su duka har da Huzaifa. Suhaib ya runguma Huzaifa ya kasa magana, sai hawaye kawai ke zuba. Iman ta runguma mahaifiyarta, su duka kuka suke yi. Mahaifiyar Iman ta share hawaye ta ce, "Lallai sai yanzu na sake gasgatawa. Na sake rungumar addinin Musulunci da ƙarfina, zuciyata da dukiyata gaba ɗaya. Haƙiƙa Musulunci addini ne mai salama, addini ne mai girma, addini ne mai karamci. Ya koya wa musulmai son junansu, su hana kansu, su ba wa ɗan uwansu. A taɓa musulmi ɗaya, su ji kamar su duka aka taɓa. Suna da kishin addininsu. Na ƙara gane gaskiya, gaskiya ce. Na kuma gane addinin gaskiya. Allah ya sanar da ni hakan ta hanyar ‘yata ta cikina. Tun da cikinta kafin na haife ta, ina mafarkan da suke min nuni da hakan za ta faru nan gaba. Sai na ƙi ganewa. Bayan na haife ta, sai na ga fassarar mafarkaina, musulma na haifa, mai kira zuwa ga addinin Musulunci. Duk na ƙi yarda, da gangan na danne, sai daga baya na ga da gaske malama na haifa a cikina. Kuma tana kira zuwa ga gaskiya, sai na yarda na bi ta, na gode wa Allah. Huzaifa, na gode. Allah zai saka maka sakayya da gidan aljanna dalilin wannan abin da ka yi." Huzaifa ya amsa da amin, na gode Mommy.
Mahaifiyar Huzaifa sai yanzu ta yi magana ta ce, "Huzaifa ɗana, na yarda da kai 100%. Na san tausayinka, kana ƙaunar 'yan uwanka da ma sauran musulmi gaba ɗaya. Na san za ka iya hakan, za ka iya abin da ya fi haka. Mutane suna ta mamaki, amma ni da na haife ka ban yi mamaki ba, tunda na san ka fiye da kowa. Na san halinka. Allah ya yi maka albarka, Allah ya saka maka da aljanna." Hawaye a idon Huzaifa ya amsa da amin Fetal, yadda suke kiranta kenan. Huzaifa ya dubi matarsa Zainab cikin harshen Larabci ya ce mata, "Zainab, kin ga rayuwa ko? Kin ga mahimmancin haƙuri ko? Ƙawayenki a can suna zuga ki, wai don me za ki yarda a yi miki kishiya bayan ku a ƙasarku ba a cika yin haka ba? Kika ɗauki zuga kina cewa sai dai in sake ki. Da ƙyar na shawo kanki. To kin gani komai sai Allah ya yi. Idan ba wata ƙaddara ba mai tsanani, ba ni ba ƙara aure har abada. Daman ita ce kaɗai wacce nake tunanin zan aura." Zainab ta yi murmushi ta gyaɗa kai ta ce, "Haƙiƙa na ga mahimmancin haƙuri, kuma na sake gane zaman duniya. Na yi nadama, ku yafe min." Ta dubi Iman ta ce, "Ki yafe min." Iman na kuka suka runguma juna. Iman ma ta ce wa Zainab ta yafe mata. Mahaifin Suhaib ya yi ajiyar zuciya ya ce, "To, mun gode wa Allah. Huzaifa, Suhaib ya taho muku da gudunmawarsa zai ba wa ango da amarya. Motoci ne guda biyu yake da niyyar idan za mu tafi ya baku. Ɗaya ta amarya, ɗaya ta ango." Huzaifa da mahaifansa suka yi godiya. Iman da iyayenta ma suka yi ta godiya. Suhaib nan dai suka zauna suka yi ta magana da farin ciki da gode wa juna har zuwa lokaci mai tsawo. Sannan suka fito don za a je a ci gaba da gudanar da shagalin biki. Huzaifa ya shiga gidan su ƙannensa su Bilkisu, sun yi tatil sun cika da baƙin ciki. Suna ganinsa suka hau yi masa ƙorafi don me yasa zai yi musu haka. Bayan sun shirya sun zo tun daga Abuja, zai ce ya fasa ya bar wa wani? Ga anko har Lagos ta je ta kai ɗinki. Ga robobi da memo da kalandu duk sun bugo, yanzu sun yi asara kenan? Suka ba shi labari har aljanu Amina ta tayar don baƙin ciki, da ƙyar ta sauka. Huzaifa ya yi ta dariya, yana tsokanar Amina yana cewa, "Wato su ma aljanun sun yo sabon ɗinkuna za su sha biki suka ji an fasa, shi ne suka ji haushi kenan." Sai a lokacin suka ba shi labarin taɓargazar da suka sha yi da matarsa Zainab. Tana kuka ta haɗa kayanta da 'ya'yanta za ta tafi suna riƙe ta. Shi dai dariya yake ta yi. Ya zauna ya wayar musu da kai, ya faɗa musu dalilai masu ƙarfi har sai da suka gamsu suka saki ransu. Ya roƙe su kar su fasa yin hidimar bikin da suka yi niyya. Duk abin da suka yi niyya su yi. Fatima dama ai ƙawarsu ce. Kalandu ne kawai da memo mai hotunansu za a ƙona. Robobi da kofuna kuwa da sitika kawai za a ciccire a je a sake bugo wata da sunan Fatima da Suhaib. Zan ba ku kuɗin sitikar a liƙa a roba. Suka amsa cikin fara'a suka ce babu damuwa, sun huce. Sai yanzu farin ciki ya cika zuciyar Iman. Hankalinta ya kwanta saboda sanda ta ji da Suhaib aka ɗaura ba ta yi baƙin ciki ba. Amma abin ya ɗaure mata kai, ta rasa dalilin wannan sauyi. Amma yanzu da ta ji haka daga bakin Huzaifa sai ta ji hankalinta ya kwanta, farin ciki ya lulluɓe ta. Ba ta da zargin kowa a kanta, don da tana damuwa saboda Suhaib yana ganin ba ta son sa, dama shi ne yake son ta. Ga matar Huzaifa ta damu tana kuka don za ta aure mata miji. Duk ta tsangwami kanta. Ta san kuwa har abada damuwar tana ranta. Yanzu Huzaifa ya wanke ta, ba ta da damuwa da kowa. Zumunci tsakaninsu yanzu ya ƙullu. Haka tsakanin iyayenta da nasa da iyayen mijinta Suhaib, alhamdulillah. Aka sha biki, bidiri. Babu kwabon Suhaib balle na iyayensa, duk Huzaifa ne ya yi komai. Babu abin da Huzaifa bai tanada ba, Kuma bai fasa duk abin da ya yi niyyar yi a bikinsa ba. An yi liyafu kala-kala, haka duk abin da ake kaiwa gidan iyayen amarya na al'ada, Huzaifa ya sa an kai gidan su Iman, a matsayin Suhaib ne ya bayar. Da aka kammala biki, sai Suhaib da iyayensa suka fara shirin komawa gida, wato Kano. Yadda suka tsara tafiyar, za a kai su Baba, Goggo, Mama, Zubaida, 'ya'yanta, mai aikinta da Naja'atu Yola su hau jirgi su tafi. Sai Suhaib, amaryarsa Iman, Najib da Muslim su tafi a motar Suhaib. Huzaifa ya ce kar su damu, su Suhaib su hau motarsu su tafi, shi zai kai iyayen nasa Yola su hau jirgi. Huzaifa da iyayensa da ƙannensa, matarsa, Mamar Iman, babanta, ƙannenta, Mama Tabita da ƙawayenta Mamuyawa duk sun rako ta bakin mota ana ta koke-koken rabuwa. Huzaifa da Suhaib suka yi musabaha suka gaisa. Suhaib yana masa godiya ba adadi. Huzaifa ya girgiza kai ya ce, "Na san daɗin da ka ji, don haka kar ka damu. Saboda Allah na yi, shi zai saka min da alkhairinsa." Huzaifa ya zaga wajen Iman yana mata nasiha ta bi mijinta sau da ƙafa. Duk da ya san ita mai biyayya ce, kuma ta sani, amma tuni yake mata. Cikin kuka take amsa masa, yayin da ƙwalla ta cika masa ido shi ma. Iman ta runguma 'ya'yansa, Fatima da Huzaifa, tana yi musu sallama tana kuka. Da ƙyar Iman ta shiga mota, ƙannenta Abubakar da Hajara sai kuka suke, suna riƙe mata hannu. Haka mahaifiyar Iman ta damu don rabuwa da 'yarta. Ba kamar Mama Tabita, ta yi kuka har idonta ya kumbura. Akwatunan lefenta guda takwas kaɗai aka saka mata a boot. Suhaib da Iman a bayan mota. Najib ne yake tuƙawa. Muslim a gaba suka ja suka tafi. Suna ɗaga musu hannu, su ma suna ɗaga musu hannu. A sababbin dalla-dallan motocin da Suhaib ya ba wa Huzaifa da Iman, wacce ana ba ta ita kuma ta ba wa mahaifinta kyauta. A ciki za a kai iyayen Suhaib Yola, inda za su hau jirgi. 'Yan rakiya suka ɗunguma wajen motocin. Matan ne kawai suka cika motar Huzaifa. Su kuma su Baba suka shiga ta mahaifin Iman. Mahaifin Iman ke tuƙawa, suka ɗunguma filin jirgin Yola. Suna da kuɗin yankar tikiti, amma Huzaifa ya hana su su biya. Ya biya musu gaba ɗaya. Su Huzaifa ba su baro filin jirgin ba har sai da suka tsaya suka ga tashinsu. Suhaib da amaryarsa Iman suna zaune kawai suna kallon kallo. Farin ciki da ƙauna fal a zuciyarsu. Sun bar Najib da Muslim a gaba suna ta zuba. Najib magana yake ba ƙaƙƙautawa, har sai da Suhaib ya sa baki ana hirar da shi. Daga nan Najib ya gangaro tsokanar Suhaib ya ce, "Oh, Suhaib, da tuni ka mutu fa? Har ranka ya zo maƙogwaro. Ya aka yi ya koma?" Dariya suke ta yi har sai da cikinsu ya yi ciwo, balle ma Iman. Muslim ya ce, "Ai ni ban san farin ciki yana sawa a fasa mutuwa ba, sai a kan Suhaib." Suhaib dai dariya yake yana cewa, "Kwa ji da shi. Ku ce duk abin da za ku ce, ni dai na warke, babu ciwo har abada." Su Baba sun riga su isowa Kano, kafin su Suhaib suka ƙaraso. Har an gyara musu wani ɓangare inda amarya za ta sauka. Kwanansu 3 a Kano, amma Suhaib baya iya ko leƙo ɓangaren Iman saboda kunyar iyaye, sai dai su haɗu a falo da safe su gaisa. Daga Kano ya ɗauke ta suka tafi Doko, nan ma a ɓangaren Suhaib aka sauke ta. A ɓangaren akwai falo, ɗaki ban-ɗaki a ciki. Suhaib kacokan shi da kayansa ya yi ƙaura gidan kakarsa Hajja. A can yake kwana, saboda kunyar iyaye. 'Yan garin Doko sun sha mamaki lokacin da aka feso musu labarin Suhaib ya auri Iman, ga shi ya zo da ita. Suka dinga tururuwar bin layi, wancan na fita wancan na shiga, suna zuwa suna gaishe da Iman. Ƙawayenta na da duk sun yi aure da 'ya'yansu suke zuwa su sha hira da Iman. Dama 'yan garin Doko suna son Iman, tana burge su. Abin da ya faru ya sa suka ƙi ta, Da suka ji labarinta tun asali, sai suka daina ganin laifinta. Suhaib da Iman satinsu guda a Doko. Dangi sun ga Iman. Ita ma ya kai ta ta ga dangi na cikin Doko da ƙauyuka. Da suka je Garki wajen Iya Furera, sai Suhaib ya ce da Iman, ko in kai ki Gumel ki shiga garin Gumel, yadda kika ci burin zuwa Gumel Allah bai yi ba. Iman ta ce, kai ni in ga Gumel, tun da gani a mota ta ma ba ta haya ba. Suhaib ya kai Iman Gumel. Dama su Suhaib suna da 'yan uwa dankam a Gumel. Yini guda cir suna zagayen Gumel. Iman ta ce, gaskiya na ji daɗin yadda Gumulawa suke karɓar baƙi. Sun karɓe ni hannu biyu-biyu. Bayan sun yi wa kowa da kowa sallama, sai suka fito suka kama hanyar garin Abuja kai tsaye. Suna tafe suna hira, amma idan Suhaib ya ɗauko mata hirar soyayya, sai ta rufe ido ta kasa ba shi amsa. Har yanzu kunyar nan tasa da take ji tana nan. Sun isa Abuja lafiya. Kai tsaye suka kutsa cikin katafaren gidansa. Masu gadi da ma'aikatansa sun fito taron Suhaib, amma sai su yi turus su tsaya a lokacin da suka gan shi riƙe da hannun Iman. Kamar yadda Suhaib ya saba hira da su, yana yi musu wasa sosai. Sai suke tambayarsa, "Oga, yaushe ka samu matar da za ka aura ba mu sani ba?" Suhaib ya yi dariya ya ce, "Ku biyo ni falo zan ba ku labari." Gaba ɗaya ma'aikatan gidan ya ce a kira su zo yana da magana da su. Suka haɗu reras, sun yi su 20. Gaba ɗaya maza ne. Ya sanar musu da cewa Iman matarsa ce, yanzu haka daga Jalingo yake, can aka yi bikin. Ya yi masu gargaɗi, ya ja kunne, ya faɗa da kakkausan murya cewar su kiyayi ɓata mata rai. Idan ta ce a yi to a yin, in ta ce a'a to a bari. Saboda zai iya yanke kowanne irin hukunci a kan wanda ya ɓata mata rai. Ya sanar musu da cewa za su iya yi masa laifi sau 1000 ya haƙura, amma idan suka yi wa Iman sau ɗaya ba zai yi haƙuri ba. Ko shakka babu sun ji jikinsu da gaske yake yana son matar nan ko ba a faɗa musu ba. Akwatunan Iman direba da ya kwaso daga boot ya shigo da su falo. Sannan Suhaib ya sallame su. Kowa ya koma wajen aikinsa. Iman ta dubi Suhaib ta yi murmushi ta ce, "Yaya, irin wannan faɗa da kake yi musu a kaina kamar ka auro 'yar gwal?" Suhaib ya ce, "Ai kin fi 'yar diamond ma, Habibti." Ta yi murmushi ta ce, "Yanzu duk waɗannan ma'aikatan gidan nan ne?" Suhaib ya ce, "Idan ba kya son su, sai in kore su a ɗauki wasu." Iman ta ce, "A'a, duk za mu zauna da su, ba kora. Sai dai ina son a ƙaro mata kamar guda 5. Na ga gaba ɗaya maza ne." Suhaib ya ce, "An gama madam, za a samo miki mata. Tunda gidan da mace yanzu. Da ai gidan gwauro ne." Suhaib da kansa yake kai kawo a cikin falon, ya ɗauko juice a fridge da kofi, ya kawo wa Iman, ya koma ya ɗauko yogurt ya kawo. Ya yi waya kicin ya ce a kawo mata kaza. Aka kawo, ya sa ana ta kawo abubuwa ana jerawa gabanta. Har ta gaji ta ce ya isa haka. Suhaib ya zo ya dinga kinkimar akwatin kayanta yana hawa da su sama. Da ya gama kaiwa, ya dawo, sai ya kama hannunta ya ce ta zo ya nuna mata ɗakinta. Suka dinga tafiya lungu da saƙo a cikin gidan. Ɗakuna barkatai da falo kala-kala. Ya kai ta wani katafaren ɗaki mai girman gaske ya ce mata, "To ga ɗakinki, kuma ɗakina. Ni da ke babu raba ɗaki har abada." Suhaib ya dinga zagayawa da Iman ciki da wajen gidan. Duk falon da suka shiga, sukan ɗan zauna su kunna talabijin su yi kallo ko su buɗe kwamfuta. Daga ƙarshe suka shiga shimfiɗeɗen lambun da ke ɗauke da fulawoyi da bishiyoyin kayan marmari. Ba su fito ba sai da magariba. Suka yi sallar magariba da isha a nan falon ƙasa. Kai tsaye suka wuce kan tafkeken teburin cin abinci da aka shaƙe shi tab da abinci, abin sha kala-kala. Dama tun asalin Iman ba mai cin abinci ba ce da yawa. Idan ta ci kaɗan, sai ta ce ya ishe ta. Amma yau Suhaib ne yake ba ta a baki, ko ta ce ya ishe ta, Sai ya yi mata dabara ya sake saka mata a baki. To mai sauraro.